Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, albishirinki, albishirinki. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambayi mijin abu, sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da kika nema a wajen mijinki sai ya hana ki, alhali kuma yana da shi. Amma kuma idan ya fita waje zai je ya taya wa'insu mutane kyaututtuka. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so duk abin da kika tambayi mijinki, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake mijinki dan ya riƙa kyautata miki, dan ya riƙa miki dukkan abin da kike so, kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki. Wata macen kuma za ka samu suna yawan samun saɓani ne da mijinta. Mijin naki yana yawan ci miki mutunci, yana yawan wulaƙanta ki, yana yawan yi miki faɗace-faɗace da maganganu marasa daɗi. Ke kuma kina son sa, ba kya son rabuwa da shi. To in har kina so mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka samu tana tare da mijinta, idan mijin ko ya ƙara aure haka, to sai ka ga gabaki ɗaya mijin hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gida. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa yi miki kyaututtuka iri-iri, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin nan naki. Ke kanki sai kin yi mamakin yadda zai riƙa sakar miki hannu da yi miki kyaututtuka. Kuma da zaran kin tambaye shi abu zai baki, da zaran kin nema abu a wajensa nan da nan zai baki ba tare da wani gardama ba. Bi iznillahi ta'ala, domin wannan sirrin mallakar miji ne mai ƙarfin gaske, sai dai in mace bai ki shi akan mijinki ba. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin akan mijinki, to da farko dai za ki samu itace na lalle ɗanye, za ki samu tawada, za ki samu alƙalami kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka za ki yi a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar hatimin nan ba komai. To za ki saka sunan ki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunan ki a sama, mijin naki kuma sunansa a ƙasa.
To sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ki ajiye ta, za ki ajiye layar, to za ki bari sai ƙarfe 1n dare. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, sai ki yi la ilaha illallahu 100, sai ki yi salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. In kin ɗaura sai ki faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Mijin nan na Allah ka sa ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa mijina ya riƙa sakar min hannu da alherori iri-iri. Kuma Allah duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni 2300 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru jajaye guda uku sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa ki toni rami sai ki binne ta. To in dai har kin yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu da kyaututtuka da alherori iri-iri. Abin da kika tambaye sai ya baki da.